Za ku ga muna yawan tambayan kanmu, me yasa haka ke faruwa da ni? Abin da ya kamata mu fara yi shine mu fara tambayan kanmu, menene wannan yake ƙoƙarin koya mana? Wannan abin da ya faru a rayuwata, me yake koya mani? A kullum mu ringa tunawa cewa ba mu kaɗai ake jarabawa ba. A kullum mu ringa tunawa da cewa ba wai Allah ba ya san mu ba ne shi yasa yake jarabawan mu. A kullum mu ringa tunawa cewa dukkan mu a duniya kowa ana trying ɗin shi, kawai dai zai zama na cewa trial ɗin kowa daban-daban ne. Amma abin da ya kamata mu ringa tambayan kanmu shine, me wannan abin ke ƙoƙarin koya mani? Yaya zan yi in inganta rayuwata yanda zai zama na cewa duk da wannan abin na faruwa da ni, na yi rayuwa kuma ingantacciya, na ci gaba da rayuwa, na ci gaba da ibada? Mu juya tambayoyin da muke ma kanmu akan me yasa wannan abin ke faruwa da ni to menene wannan abin ke ƙoƙarin koya mani. To idan muka ci gaba da haka, za mu ga mun samu ƙarin lafiyar ƙwaƙwalwa, za mu ga mun samu ƙarin kwanciyar hankali, za ka kuma mun samu mun bunƙasa rayuwarmu, mun fara neman lessons. Dama an ce duk wata jarabawa ta zo ta koya maka lesson ne sannan ta tafi. Idan baka koya ba kuma, za ta ƙara dawowa ta ƙara koya maka.